Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Mami ta san size ɗin komai na Diza, na Rumana ne dai bata sani ba, sai ta kira Umma suka yi magana. Umma ta ce ai 'yarta ce, ta kira ta su yi magana mana. Mami ta kira Rumana ta ce ta turo mata size ɗin dogayen rigunanta da bra da pant ɗinta da takalma. Rumana ji ta yi abin kamar daga sama, tana ta mamaki, bata dai yi magana ba sai ta tura. Sai daga baya Umma ke faɗa mata lefansu ne su Mastur suka bawa Umma kuɗi za ta haɗa musu. Rumana ta yi mamakin Mastur, an kai ga haɗa lefe amma ango bai taɓa kiranta ba. Ranar ta kawo da kunya ta kira shi har sau biyu amma bai ɗaga ba. Sai washe gari tana wajen aiki ya kira ta, kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗaga. Suka gaisa da tambayar aiki da mutanen gida, kamar ya san tunaninta sai ya bata haƙuri akan yanayin aikinsa na ƙarancin lokaci. Tana son sa sosai, hakan yasa ta karɓi uzurinsa. Kafin ya yanke kiran take tambayarsa yaushe zai zo. Abin sai ma ya bashi dariya. Yanzu in aka ce mata zai zo sai ta yarda? Cikin dakiya ya ce, "Kina so na zo ne?" Kamar yana kallon ta, ta gyaɗa kai tana faɗin, "Eh mana, ina so na ganka, na daɗe ba mu haɗu ba." Mastur ya ce, "Za ki ganni kwanan nan, mu da za mu zama mata da miji, ba zan yi miki alkawari ba na zo na yi failing ɗinki. Kin san Allah ba lallai ba ne na je Zaria kafin bikin ne, shi yasa duk abin da ake ciki za mu iya yin magana a waya." Rumana ba ta da ta cewa sai fatan alkhairi kawai. Daga nan suka yanke kiran. Tare tana auna wasu abubuwa, ganin babu mai tallafa mata fahimci wani abun, dole ta watsar da komai ta ci gaba da aikin gabanta. Bayan watanni 2 lokaci na ta tafiya cikin nasara da tsarawar Allah, biki kuma yana ta gabatowa. Kuma shirye-shirye na ta tafiya yadda ya kamata. A ɓangaren Mansur, shi dai yana ta shirinsa, Mansur kuma sai abin da Mansur ya kira shi ya gaya masa. Sukan yi waya da Rumana, ita ma sai idan ta kira shi. Saboda ta gaji da korafi har ta haƙura domin ta fahimci haka halinsa yake. A ɓangaren kayan lefe kuwa, Momi ta gama haɗa komai, kowanne akwatuna bakwai bakwai tsakanin Diza da Rumana, cike da kayan alfarma masu tsada. Kayan kuma da Mastur ya ce a siya, an siyi komai har an bawa kowa nasa. Yana ta saka albarka, Mansur ma ya aika wasu Baba Sula nasu. Suna ta faman saka masa albarka. Na su Hajja kuma Diza ya sa ta kai musu ɗinki inda suke kai na su Momi. Duk iri ɗaya ta ɗauko musu atamfar domin su yi anko. Haka ma Daɗi da Abba da Baba Habibu shaddodin iri ɗaya ne su ma domin su yi anko a ranar ɗaurin aure. Mansur bai jira Mastur ba, ya siyi shadda kala uku da yadi kala ɗaya, ya ba da ɗinki nasa na Mastur. Tun da shi ko zuwa ma bai yi ba, kullum excuse yake bayarwa akan aikinsa. A ɓangaren kaya kuwa, Momi na gama haɗawa ta kawo nan wajen Hajja ta zube su. Baba Habibu kuma ya ce iyayen Mansur za su zo su gani kafin a shirya kai na Rumana can Sokoto, idan an dawo sai a kai na Diza tunda ita gida ne. Haka kuwa aka yi. Inna Zainaba da matan yayyen Baba Sule sun zo sun kwana, sun ga kaya, suna ta saka albarka. Da za su koma, Baba Habibu ya yi musu na komawa. Sai lokacin sha'anin biki za su dawo. Kai kayan Rumana kuwa, Inna Karime sai Balaraba sai Momi sai Mansur da ke namiji aka tsara tafiyar. A jirgi za su tafi. Mastur yana daga can, shi dai idan an kira shi maganarsa e kawai, baya cewa komai akan al'amarin. Ana biki saura sati 3 suka tafi Sokoto. Suka haɗu da dangin Abba da na Umma 'yan Wamako sun zo taron su, da yake abin duka na gida ne. Sun ga karɓa da karramawa, nan suka kwana, sai washe gari suka dawo Zaria. Ranar da suka dawo da daddare, su Ayya da Inna Balaraba da Karime suka kwashi na Diza suka mai da su wajen Momi. Tunda dama su ne suka hada. Daman can Sakwata sun je da ₦50,000 kuɗin ɗinki. Diza kuma daman sun gama magana da Mansur. Washe gari tun safe suka kwashi kayan suka tafi kai ɗinki. Shine ya biya komai da komai. Sai shirye-shirye kawai ke gudana. An tsaida za a ɗaura auren dukkaninsu a garin iyayensu ne. Za a fara ɗaura auren Mansur da Rumana a Wamako, sai a wuce Tureta a ɗaura auren Nadiza da Mansur. Daga nan sai a ɗauki amarya Rumana siya da zango a Zaria gidan Daɗi, inda ya mallaka musu wani gida. Tuni biya wani kamfani suka zo suka tsara wa kowace flat ɗinsu. Su Momi da Umma kawai ɓangaren labulai da zannuwan gado, sai kayan kicin za su ji da su. Flat ne manya guda biyu suna kallon juna, masu ɗauke da manyan falo guda biyu, sai three bedrooms, kowanne yana ɗauke da ban ɗaki, sai kicin. Harabar gidan kuma ƙato ne wanda zai ɗauki akalla motoci sama da biyar, kuma za a faka su daidai ba tare da wata ta matsu wata ba. Momi da Hajja da Ayya da Balaraba sun je sun ga gidan, suka dawo suna saka albarka. Diza ma Mansur ya kai ta ta gani, sai ta tsaya tana kallon ɓangaren Mastur da Rumana, tana auna ta yaya za ta iya wannan sadaukarwar, za su zauna gida ɗaya da Mastur da Rumana, kamar rauninta zai iya bayyana fa. Maganar katin aure kuwa da abokan Mansur 'yan siyasa suka yi masa, Na waya da na kati shi da Mastur dama komai zai yi bibbi yake yin sa. A ɓangaren Daɗi ma ya buga nasa ya ba wa Baba Habibu, shi ma ya yi ta rabuwa kasuwa da wajen abokanan kasuwancinsa. Su Hajja ma suna ta aikawa makota. Can Sokoto kuwa Mansur ya aikawa da Rumanan nata, Mastur bai ma sani ba sai da Rumanan take gaya masa. A can ma Abba ya yi nasa katin gayyatan, suna ta raba wa 'yan uwa da abokan arziki. Rumana ba ta da wasu ƙawaye. 'Yan asibitin su kaɗai ta raba wa kati, sai Basma da ta aika mata ta waya ta ce za ta shigo satin bikin idan Allah ya yarda. Maganar internship ɗinta kuma Abba ya shiga ya fita, an yi mata transfer zuwa ABU Zaria. Takarda kaɗai za ta karɓa wanda za ta je can ta nuna. Maganar abubuwan da take buƙata kuma ita ce ta yi wa Mastur magana, domin ta lura idan ta yi shiru lokacin bikin zai zo ba ta yi komai ba. Sai ya ce ta lissafa dukkan abin da take buƙata. Ta yi masa tax, zai turo mata kuɗin. Bata ma kai ga faɗa masa ba ya tura mata ₦200,000. Ya ce idan bai isa ba to ta yi masa magana. Ta ce sun ma isa, da su za ta fara shirinta. Daman tuni kanwar umman ta Saratu daga Wamako ta zo tana mata gyaran amarci. Diza ma can Zaria, ita ma kanwar Momi Hadiza wacce suke suna ɗaya ta zo. Ta je can da kayayyakinta tana ta faman gyara ta. Ita gayyarta duk ta waya ta yi, sai a lokacin ma'aikatanta suka san za ta yi aure. Kowa ya ji Mansur za ta aura sai ya ce dama za a rina. Maganar su snacks da za a yi amfani da su duk Momi ne ta ce ta saka a yi komai game da kayan abinci. Ko Baba Habibu ya jibge komai na gidansa da na gidan Daɗi, babu abin da za su nema su rasa. A ɓangaren kayan sha na ruwa, 'yan siyasa abokanan Mansur su ne suka kawo su mota-mota. Aka dinga saukewa a gidan Daɗi da gidan Baba Habibu. Maganar aurensu da sati ɗaya ta gama yaɗa Zaria da Kaduna da kewayenta, balle Mansur da yake ɗan siyasa. Kowane gidan rediyo sai ka ji sanarwar auren Honorable Mansur Suleiman Doguwa da amaryarsa Khadija Sunusi Tureta, sai DCP Mansur Habib Doguwa da amaryarsa Dr. Rumana Muhammad Wamako. Kowa ya ji wannan sanarwar ya san abin na manya ne. Kuma ɗaurin auren ma wasu a jirgi za su tafi, wasu kuma tafiyar mota ne. Babu laifi abokanan Mansur sun yi masa kara sosai. Ga Sagir a gefensa, ga Mus'ab da zai duro shi ma a yi komai da shi. Diza dai ba sa haɗuwa, sai dai magana ta waya kawai. Walima kaɗai za su yi. Sai ƙayataccen dinner da 'yan fati ɗin su Mansur suka shirya musu shi da ɗan uwansa, wanda za a yi a ranar Asabar da daddare, da yake ɗaurin auren ranar Juma'a ne. Mansur kuwa daga ɓangarensa bai shirya komai ba, gwara ma Rumana ta shirya walima da Sisters Evening. Duka tsarin na Mansur ne da su Daɗi. Daga can ma shi ba wani gayya yayi ba. Daga waɗanda ke ƙasansa sai waɗanda ke samansa ya gayyata. Da suka yi maganar bikin da za su shirya masa nasa na 'yan sanda, sai cewa yi matar ba da ita zai zo ba. A can Zaria za ta zauna. Ganin baya ra'ayi dole suka ƙyale shi. Gidaje kam tun ana saura kwana 4 suka fara cika. 'Yan maruka duk sun zo, ƙannan Mansur su Sakina da Maryama da Mardiya da Mariya da Inna Zainaba da kuma Inna Karima da Bishira duka sun zo. Maƙotansu da suka zauna a Ruruwai ma duk sun zo. Umma kuwa danginta 'yan Sokoto cike da gida da dangin Daɗi 'yan Tureta. Can Sokoto ma hakan take, 'yan Wamako sun cika gidan, sai harkar arziki ake yi. A rana ɗaya Diza da Rumana suka yi walimar su, wato ranar Laraba, bayan kowace ta sha lallanta da gyaran kai da jiki. Diza ba wata ƙawa a gefenta sai ɗiyar Anta Hadiza Mina ta sha makeup. Masu abu da abunsu. Ma'aikatan Diza Catering ne suka dinga raba snacks da abin sha, abin yayi tsari sosai. Rumana kuwa Basma na gefenta, ita ce babbar ƙawarta. Mansur kuma ga Sagir ga Mus'ab su ne sa'anninsa. A ranar Mus'ab ya shigo suna ɓangaren su. Tunda ɓangaren su Hajjadai ya cika da mata, washe gari Alhamis Diza ta yi bridal shower a nan harabar gidansu, sai kuma Rumana suka yi sisters evening. A kuma ranar ne Mastur ya iso da daddare, ya jigata sosai domin tafiyar mota ya yi, bai shiga jirgi ba, sai wajen bayan salar isha'i sannan ya iso. Sai da ya yi wanka a ɓangaren su, sannan aka samar wa Sergeant Inuwa wajen kwana, kana ya shiga ɓangaren su Hajja ya gaisa da baƙi. Suna ta faman zolayarsa. Hajja kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci ya ƙara ramewa fiye da zuwansa na baya, amma saboda mutane bata samu damar yi masa magana ba. Mansur ma sai da yi masa maganar, yana taɓa wuyansa yana faɗin, "Yaya, ka rame sosai." Mastur ɗin ne bai bawa maganar muhimmanci ba. Yana ganin Mansur da abokanansa Mus'ab da Sagir, amma shi aboki ko ɗaya bai da shi. Dama amininsa ɗaya ne, wato ƙaninsa kuma ɗan uwansa Mansur. Bai yadda ya saki jiki da kowa ba sai shi. A yanzu haka ma aboki ɗaya gare shi, shi ma ɗan sanda ne kamar sa, wato ACP Salim Kabir Kumo. Tare suka yi Staff College Jos. Duka lokaci ɗaya aka rarraba su wajen ayyukansu, suna waya sosai, duk da ba domin Salim ɗin ba da zumuncinsu bai kai haka ba.
Yanzu haka zai zo ɗaurin auren, amma za su haɗu ne a Sokoto. A daren suka samu labarin an maida ɗaurin auren ranar Asabar saboda babu lokaci, ga nisa, kuma an fasa tafiyar jirgi sai mota. Sai aka ɗaga shi zuwa ranar Asabar saboda a samu isasshen lokaci. Mastur bai da wani shiri sai shirin Mansur. Shi yasa yana jin sa ne kawai yana kora masa jawabi. Ba domin ya masa ɗinkunan fitar angwanci ba, da haka zai ci bikin, domin bai taɓa kawo tunanin ɗinka wani sabon kaya ba. Saboda tunda bikin baya a gabansa gaba ɗaya. Zulumi da tunani ne kawai yake ta yi, ta ina zai fara rayuwa da Rumana wacce bai taɓa tsara rayuwa da ita ba? Ta yaya zai zauna gida ɗaya da Mansur da Diza wacce yake so a duk duniya? Anya zai iya kuwa? Wannan sadaukarwar ba za ta raunana ba kuwa? Tunani da damuwa sun gama shiga cikin jikinsa, ya rasa sukuni. Haka ya taho ba domin ya samu cikakkiyar nutsuwa ko kuma madafa ba. Washe gari Juma'a tun safe masu tafiya ɗaurin aure suka shirya, Dadi da Baba Habibu, sai Kawu Usman da wasu makota, sai Mansur da Sagir da Mus'ab, sai kuma Mastur ɗin da Sergeant Inuwa wanda ke tuka motar Mastur ɗin. Motar Mansur kuma shi da tawagarsa. Sauran abokan nasa duka can Sokoto za su haɗu, har da mutanen Marika su Baba Sule, su ma duka can za su haɗe. Sai da suka yi salar Juma'a sannan suka ɗauki hanya. Wajen ƙarfe 6 suna garin Sokoto. Ko kafin su je, Abba duk ya kama musu ɗakuna a hotel. Kusan tare suka iso da su Baba Sule da yayyansa, sai mijin ƙanwar Mansur wato Sakina. Duka hotel ɗaya Abba ya kama musu suka zauna. Saboda can gidan ya cika da baƙi mata ana ta hidindimu. Saboda gajiya da suka kwaso ba samu fita ko'ina ba, ko Mastur da Rumana ta dame shi da kiran ya zo bai samu fita ba. A gajiye yake, ga ciwon kai ga damuwa, wai ya zo ya gaisa da ƙawayenta, jinta kawai yake yi, wani lokacin kuma tausayi take bashi, domin za ta auri zuciyar da ta riga ta gama sadaukar da komai, ba ta da komai a tare da ita. Washe gari Asabar tun safe kowa ya gama shiryawa. Mansur da Mastur shigarsu iri ɗaya ne, shadda fara, riga da wando da babban riga wacce aka yi wa bakin aiki, sai suka yi amfani da bakin agogo da takalmi sawu ciki baki da hula baka, duka kuma Mansur ne ya tanadar musu. Sai gashi sun fito kamar ba su ba. Dama tun jiya Zaria Mansur ya matsa sai da Mastur ɗin ya bi shi suka je gyaran kai. Aka rage musu gashi, aka gyara musu sajensu. Mansur bakinsa ya ƙi rufuwa, saɓanin Mastur wanda kadaran kadahan babu mai gane wani yanayi yake ciki. Ba wanda ya damu da sani saboda dama shi ɗin mai ƙarancin fara'a ne. Kafin su wucewa Mako sai da suka jira tawagar abokan 'yan siyasan Mastur. Wajen mota 10 suka zo, har da motar fati ɗin su cike da matasa. Shi ma Mastur akwai abokanan aikinsa sai da suka zo. ACP Salim Kabir Kumo ya cika alƙawari ya zo, shi ma ya sha farar shadda kamar shi ne angon. Haka ma abokan kasuwancin sa Abba da Dadi da ke nan Sokoto. Baba Habibu kuma tuni ya bawa abokansa na Zaria haƙuri, musamman 'yan kasuwarsu, saboda ɗawainiya ga kuma nisa. Tare suka ranka ya duka gwanan motocin suka tafi ɗaurin auren. Wamako suka fara zuwa. Karfe 11 na safe aka ɗaura auren Mastur Habib Doguwa da amaryarsa Rumana Muhammad Wamako a kan sadaki mai daraja a ƙofar gidan kakanninta, wato family house ɗin gidan sa Abba kenan. Alhaji Hamza ne ya bada auren Rumana, Dadi ya karɓa masa. Daga nan bayan gaisuwa da addu'ar zaman lafiya ba su wani bata lokaci ba suka ɗauki hanyar Tureta. Kowa ka gani cikin farin ciki, amma banda Mastur wanda tunda aka tabbatar da shi a matsayin mijin Rumana ya ji komai ya tsaya masa. Bai ƙara wani motsin kirki ba, duk da kowa ya lura da hakan, amma babu wanda ya damu sanin halin Mastur ɗin. Mansur kuma ba sa ma mota ɗaya, yana can tare da su Mus'ab. Ba zai iya sanin wani hali yake ciki ba. Suna motar Salim Kabir kuma ne, shi kuma ya san yanayin abokin nasa, bai matsa masa da magana ba, duk da bai taɓa maganar aurensa da shi ba, amma ya fahimci wani abu, shi yasa ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, "Easy DCP, ko ma menene ka ɗauke shi da sauƙi mana, wata rana za ka ji daɗin haka har ka ƙara gode wa Allah." Ya faɗa yana kafe Mastur ɗin da ido wanda ya saki ajiyar rai kafin ya ce, "Me yasa ka ce haka?" "Saboda ya faru a kaina lokacin da na auri matata Malika, ɗaukar fansa ne burina. Daga ƙarshe kuma me ya faru? Komai ya kwaɓe da ni. Malika ta zama apple of my eyes. Uwar ‘ya'yana, sanyin idanuwan dangina da ni kaina gaba ɗaya." Mastur ya jinjina kai yana faɗin, "Haka ne, Allah ya sa mu dace." Salim ya ce, "Amin amin." Daga nan shiru ne ya biyo baya, babu wanda ya ƙara magana. Shi Mastur a ransa faɗi yake, "Gwara kai Salim zuciyarka bata mutu ba, ni kuwa fa tamkar wani matacce ne mara wani amfani, sai godiyar Allah." Da aka saka isa Tureta, shi ma ba wani ɓata lokaci, ƙarfe 1 daidai na rana aka ɗaura auren Honorable Mansur Suleiman Doguwa da matarsa Khadija Sunusu Tureta akan sadaki mafi daraja. Ita ma nan ƙofar gidan iyayen Daɗi aka ɗaura auren, kuma duk ba sa duniya.
Babban gida ne, akwai sauran 'yan uwa da abokan arziki a ciki. Dadi ne yau Baba Habibu kara kamar yadda ya yi mai, shine ya ba da auren Diza, shi kuma Abba ya karɓa wa Mansur. Wanda tabbatuwar ɗaurin auren ya saka Mansur kamar ya sha ruwa a ƙasa saboda tsabar farin ciki, saɓanin Mastur da ya ji tamkar almara ko mafarki, yana jin kamar sanyi na shiga jikinsa, kamar ba zai iya tsayuwa da kafafuwansa ba. Shi kenan ta faru ta ƙare, Diza ta yi masa nisa, nisan kuwa na har abadan abidina. Da zai iya kuka da yayi, amma kuma zuciyarsa ta bushe. Haka Mansur ya zo ya rungume shi yana murna, shi ma riƙe shi yana yaƙe. Sun yi hotuna sosai, kuma nan suka yi reception. Dadi ya saka an yi tsire daga sashen nama, sai lemukan da suka zo da shi tun daga Sokoto. Ba su baro garin ba sai ƙarfe 3 na rana. Daman tun suna can Abba ya kira Umma ya ce a shirya Rumana, suna zuwa za su wuce da ita saboda dare. Da farko ma har Abba ya ce a bari zuwa gobe sai ta biyo jirgi ita da 'yan rakiyarta, amma Mansur ya ce a'a, saboda dinar da aka haɗa musu idan ba ta nan abin ba zai yi armashi ba. Duk saurinsu da hanzarinsu sai da suka kai la'asar domin shiryawa da 'yan nasihu da suka biyo baya. Rumana ta sha kuka sosai na rabuwa da iyayenta da gida gaba ɗaya. Haka ta rungume Umma tana sharɓar kuka, haka ma Abba. Sun mata nasiha sosai tun kafin ranar. Mutanen da suka tafi daga Rumana sai ƙawarta Basma, sai kuma Anti Saratu, sai wata Hajiya Baraka kanwar Alhaji Muhammad din ne daga Wamako, sai wata yayar su Umma, Mama Adama. Su ne kadai suka tafi kai Rumana. A motar Mastur aka ɗauke su, yayin da Sergeant Inuwa ya tuka su. Rumana bata saka Mastur a idanta ba sai a lokacin da aka fito da ita. Tana cikin mayafi ne ta hange shi. Lokacin da ya shigo cikin gidansu suna gaisawa da baki, tana sama ne a falon Umma. Ko da aka fito da ita sun fita harabar gidan, duka tare suka dunguma suka bi hanya bayan sun yi sallama da sahabba tawaga guda, haka suka ƙara ɗaukar hanyar komawa Zaria a manyan motoci. Gudu suke sosai saboda ƙarfe 8 na dare za a fara dinner ɗin. Kuma gashi Sokoto ba kusa ba. Mastur yana motar ACP Salim ne, ya mai da kansa ya jingina jikin kujerar motar, ya limshe idanuwansu. Motar na sawun baya ne, na su Mansur tuni sun yi gaba. Baba Habibu ne ya kira wayar Mansur ya ce ya kira su Mansur dan Allah ya ce su rage gudu. Shi Mansur ɗin baya fahimtar komai, motar amarya tana gaban su ne. Amma sai da ya roƙe su banda gudu a kan titi, shi yasa Sergeant Inuwa yake bi a hankali saboda kada ya yi wani ganganci yallaɓai ya ɓata masa rai. Mastur ne ya kira Mansur ya ce su rage gudu, nan ya fara yi masa complaint ɗin cewa za su yi dare a hanya, ga dinner, kada su yi African time. Sai waya ma ake yi masa ana tambayarsa ko suna ina, domin komai ya kammala, su su kaɗai ne ake jira. Mastur bai damu kansa ba, yana faɗa masa haka sai kawai ya kashe wayarsa. A can Zaria kuwa Diza da farko ta saki jikinta, ta sha gayinta, ta ci makeup kamar za ta je gasar tauraruwar kyawawan duniya gaba ɗaya. Sai dai ta lalata komai ne lokacin da Dadi ya kira Momi ya ce an ɗaura aurenta da Mansur. Nan ta fara kuka, duk ta ɓata kwalliyar tata, kowa ya ɗauka kukan rabuwa da gida ne. Dangin mamanta sai bata baki suke yi suna faɗin ta daina kuka, ai bata yi nisa ba, idan tana son ganin iyayenta za ta gansu. Nan kuwa ba su san kukan rasa abin da take so ba ne. Tana jin wani nauyi a ƙasar ranta na wannan sadaukarwa. Ta auri Mansur ne ba domin tana son sa ba, sai domin Dadi da Mastur. Ta ƙara jin ƙunar zuciya da ta ji sai da aka fara ɗaura auren Mastur da Rumana kana aka ɗaura nasu. Haka ta yi ta kuka gwanin ban tausayi. Mina ce ke kusa da ita tana bata baki. Sai can yamma ta daina kukan, aka sake yi mata kwalliya, ta sauya kaya, sai dai idanuwanta duk sun kumbura saboda kuka. A can gidan Hajja kuwa sai shirye-shiryen taron amarya Rumana ake yi. Daman wasu daga Sokoton sun taho tun safe, matan ƙannan Umma ne suka zo da sauran kaya. Suna can gidan suna ƙara gyare-gyare. A ɓangaren Diza ma dai tun jiya sa'an ta Hadiza suka gama komai. Diza hankalinta ya tashi ne ganin har ƙarfe 8 ba su iso ba. Har an yi mata makeup ɗinta, ta saka kayan da Mansur ya tanadar mata saboda dinner ɗin. Wani uban shi ne fari mai ratsin golden, sai head ɗinta golden, sai takalminta half cover mai tsini shi ma golden, sai wata 'yar ƙaramar purse ɗinta ita ma golden color ce, tana ta faman ƙyalli. Ɗinkin da aka yi mata ya karɓi jikinta sosai. Ga Hauwa ta tsara mata kwalliya kamar wata sarauniya, su masarin ƙawayenta duk sun shirya da nasu laces ɗin golden color. Sai kiran wayar Mansur take yi amma ta ƙi shiga. Ta kira ta Dadi ma ba ta zuwa. Sai ta yi tunanin ta kira Mastur, shi kuma ta kira ta shiga amma bai ɗaga ba. Sai hankalinta ya tashi, ta fito daga bedroom ɗin Momi hankalinta a tashe, domin a nan ta zauna aka yi mata kwalliya. Ta fara neman Momi, aka ce tana falon ƙasa. Cikin tashin hankali take gaya mata.
Momi ta lallashe ta tace sun yi magana da Daddy, ya ce suna kan hanya. Insha Allah nan da ƙarfe 9 za su iso. Sai lokacin ne hankalinta ya kwanta. Kowane bugawar minti da fargaba a ranta. Ikon Allah kuwa, ƙarfe 9 na yi daidai motocinsu na yin fakin a ƙofar gida. Tuni labari ya kai kunnen gidajen duka biyu. Mami da kanta ta fito tarbar Rumana, ita da Inna Karime da Inna Balaraba. Sai Maryama da Sakina da Mariya kannan Mansur. Rumana na riƙe da hannun Anti Saratu gam. Haka aka fito da ita daga cikin mota. Daga nan sai gidan su Mastur, aka ajiye ta a falon Hajja. Mastur kuwa da tawagar su Mansur ɓangaren su suka wuce. Babu zancen hutu, sai kawai zancen shiryawa zuwa dinner. Baba Habibu da su Baba Sule gidan Daddy aka yi musu masauki a sashen baki. Mansur ya kira Sakina ƙanwarsa, ya bata kayan da Rumana za ta saka, ya ce zai kira Diza yanzu a zo a yi wa Rumana kwalliya, su yi sauri domin babu lokaci. Lokacin da Mansur ya kira Diza yana gaya mata, sai ta ce sai dai Rumanan ta zo nan ta shirya saboda kaucewa jama'a. Dole ya kira Sakina ya gaya musu. Ita da Momi suka tafi da Rumana da Basma zuwa gidan su Diza, suka bar sa Anti Sarata a nan gidan su Hajja. Har falon sama na Momi aka kai ta, sai lokacin da ya saka haɗu da Diza, sama sama suka gaisa. Rumana ta yi mata fara'a duk da cewa ita ma idanuwanta suna rufe ne saboda kuka. Amma ta sakar wa Dizan saɓanin ita da ta amsa mata sama-sama. Umarni kawai ta bawa Hauwa ta yi mata makeup ɗin da sauri ita da Basma, lokaci na tafiya. Daga nan ta koma bedroom ɗin Momi. Cikin lokaci kankani sai ga Rumana ta fito fes da ita. Ciki ta shiga ta sauya kaya, ta saka komai iri ɗaya da na Diza, wacce ganin haka abin ya bakanta mata rai sosai. Ta so ta kira Mansur ta sauke haushinta a kansa, sai kuma ta kira shi ta ji bai ɗaga ba. Ba da wasu jama'a za su tafi ba, daga Rumana sai ƙawarta Basma, sai Diza da ƙawarta Mina, sai wasu ƙawayensu guda biyu. Rumana duka ƙawayenta suna can Sokoto, taron biki kaɗai suka zo mata. Basma ce kaɗai ƙawarta sosai, shi yasa ta biyo su har nan Zaria. A ɓangaren Mansur kuwa, tuni ya gama shiryawa cikin dakakkiyar shaddarsa gizna mai ruwan ƙasa. Aikin jikinsa kuma golden ne, haka ma takalminsa da hularsa da agogon da ke hannunsa. Mastur ma irin shigarsa kenan, da ƙyar ma aka samu ya shirya cikin irin shigar Mansur ɗin. Kayan ya gama ɗaukarsa sosai. Sai dai ɗan ramarsa da kuma duhun da ya yi. ACP Salim ne kan gaba, yana tursasa shi yin wasu abubuwan. Ya so ya kwanta, kansa na matuƙar sara masa, amma Mansur da Salim sun ƙi barinsa. Duk sauransu don kada a yi dare sai da suka kai ƙarfe 10, kana aka kawo motoci domin ɗaukan amare da ƙawayensu da angwaye. Amare dai mota ɗaya za su shiga da angwayensu, kuma Sergeant Inuwa ne zai tuƙa su. Sai gashi ana kallon kallo, Diza tana kallon Mastur. Wani kalolin abu na taso mata, tana ƙoƙarin dannewa yayin da Mansur ke kallon ta kamar ya lashe ta. Mastur kuwa kallo ɗaya ya yi wa daga Dizan har Rumanan, bai ƙara ba, ya yi saurin kau da kansa yana ƙoƙarin rinjayar zuciyarsa daga beken matar ƙaninsa. Ita kuwa Rumana kallon Mastur kawai take tana gode wa Allah da tafi kowace mace sa'ar samunsa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na.